Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum. To, a matakinmu na koyon wannan ilimi na bugu, to ya kamata a ce mutum tunda yana karanta misali a ce babdun, bajahun, badahun, to ya kamata a ce mutum ya san me wannan yake nufi kuma ina aka dosa, ina za a je. To abin da wannan yake nufi shine matakin farkon idan an baka sirri na siɗira za ka buga shi, dole sai da wannan. Zan yi mana misali da hantamu. Akwai hantamu mai bugu ɗaya wacce take fidda la ilaha illallah. To insha Allahu da ita zan yi mana misali. Kulƙinta na biyu ne. To abin da ɗan uwa ya kamata ya sani, misali idan ka ga an yi haka, misali wannan dama na ce muku haka ake biyu, biyar haka ake yin ta, shida haka ake yin ta, bakwai haka ake yin ta, misali ɗaya haka take, uku haka take. To idan ka ga an ɗora ma siɗira haka aka ce ka buga, sai ka ga an sa haka. To wannan ana kiran shi kulƙi, wannan kuma siɗira. Wannan kulƙi, wannan siɗira. Sannan bayan haka, idan ka ga an yi wani a nan haka, ko wannan huɗu ce in ka ga an yi ta a nan, ko ka ga biyar ko ɗaya ko koma nawa ne, ko kuma ka ga an yi haka an sa biyu, to in dai ka gansu a nan ana nufin ƙari ne. Ana nufin ƙari, in ka gama za ka yi ƙari. Amma yawanci ma ba kowace siɗira ba ne za ka ganta a haka. To wannan dai ana kiran shi kulƙi na ƙasan nan, shine zai ringa dukan wa'innan. Ina fata an fahimta. To bari in yi mana misali da wata siɗira ta la ilaha illallahu. Sannan abin da ya kamata 'yan uwa su fahimta, idan an baka siɗira, ana so ka haddace ta. Akwai wata siɗira wacce take fitar da ahamun sakakun hala'un yasun. Tana in za ka haddace ta wa fadame da ɗazaneru, misali haka wa fa da wa fada me da ɗa za ne ru. To in ana so ka haddace siɗira za ka iya in ka ganta haka, to ya za ka yi ka haddace? Ka san za ka ce 68440497502, ka ga ba za ta haddace da wuri ba. To sai ka mata dabara, sai ka ce to shida nawa ne? Sai ka ce ai shida yana matsayin wau, sai ka sa wau. Ha, takwas fa tana matsayin me? Ka ce ai tana matsayin hasaɓe ne ko fa. Kaga fa 80 ce, to takwas tana ɗaukan 80, to sai ka sa fa. Ka ce to wannan kuma me ne? Yana matsayin huɗu, yana matsayin dal, kuma zai iya ɗaukan 40 munjaye, sannan zai iya ɗaukan 400 ta. To sai ka sa munjaye ko dal ko ta, duk wanda ka zaɓa yayi. To nan kuma fa shi ma haka, sai mu sa mai dal shi ɗin. Kaga nan wa fa wa fa made. Wannan kuma yamala ce, ita sai ka sa mata yamala. Za mu iya mu sa ya ara, to amma bari mu sa yamala. In ka sa ya ara za a ganta kaman ɗaya ce. To ga wannan ma wa fa da me, sai ka sa da dal kenan. To sai wannan taran, ita kuma sai ka sa mata ɗa musu hannu da ɗa. Ga wannan bakwai ɗin jera ce, ga wannan ita kuma nun guda ce. Wannan dama na ce muku tana matsayin yamala, sai ka sa mata yamala. Wannan kuma tana matsayin ko ba ko kaulasan ko ra. Kaga ba biyu ce, kaulasan 20 ne, ra 200 ce. To kun ga sai ka sa mata ra. Kaga idan ka duba siɗirarka ta koma wa famade da ɗazaneru. Maimakon a ce takwas ai 68440 4, yaushe za ka haddace? Kawai kana cewa wa fadame da ɗazaneru. To kana zuwa in ka rubuta kowanne za ka cire mai baƙin shi. 'Yan uwa su fahimci wannan. To insha Allahu bari in ɗora mana siɗiran da ta kawo mu wannan aiki, yanda za ka fahimci babdun ɗin can da kake koya kuma ka san amfanin shi. To bismillahirrahmanirrahim. Ga wata siɗira wacce tana farawa da shida, sai biyar, sai biyar, sai shida, sai bakwai, sai biyar, sai shida, sai biyar, sai wata biyar, sai shida, sai shida, sai biyu. Ta Ga wannan sidirar haka take kamar yadda kuke gani. Shine za ka mata da laƙabi da wananu, wazanu, wananu, wawaru. In kun lura haka za ku gani. Kun ga wannan wau ne, nu'ara nu'ara ko nun guda, wau zera, nu'ara ko nun guda, wau nu'ara nu'ara, wau wau ra. Shine wananu, wazaru, ai wananu, wazanu, wananu, wawaru. To sannan tana da kulƙin biyu. Dama na ce muku in kun ga wannan shine kulƙi. To sai mu ce za mu fara bugunta. Sai mu ce babdun. Dama ai mun yi wannan, shi yasa na kawo muku mai kulƙin biyu saboda mun yi biyu har ƙarshen ta. Shine babdun, bajawun, badahun, bahayun, bobiya, bazdiya, bahawiya, baɗahiya, baikun. Iya nan ne ƙarshen biyu kuma mun yi shi. Saboda haka yanzu a practical ɗin mu a kai yake. Sai mu ce bab. Kaga in baka yi ba, in ka ce bab baka san me za ka ce gaba ba. Sai mu ce bab, sai mu ce dun. Kun ga wannan huɗu ce. Bab dun, biyu sau biyu ya zama huɗu. Sai to mun gama da wannan, sai mu dawo wannan ita ma sai mu sa mata a ƙasanta. Ita kuma shida da biyu. Sai mu ce bau. To in mun ce bau me za mu ce? Kun ga biya. Kun gani? Da baka in baka haddace wancan ba, kaga ba zai yiwu kai wannan ba. Bau biya. In ka ce bau sai ka share, sai ka ce bi. Kun ga bi ɗin? Biyu sau shida nawa ne? Kun ga 12 ko? Shine biya, bau bi. To ya ɗin kuma sai ka dawo da ita baya. Sai ka haɗe ta da baƙin da yake baya. Ka haɗa ɗayan da wannan huɗun. Shine in ka haɗa zai baka biyar. To ka gama da biyun nan, sai ka dawo kan wannan shidan ita ma. Sai ka sake cewa bau, bau bi ya. 12 kenan. Ga in ka ga haka abun yake. 12. To sai ka sa biyun tukunna, ɗayan sai ka dawo da ita baya. Kuma ɗayan ba wai a tsakiya za ka sa ta ba, da baƙin baya za ka haɗa. To ka ga biyu ga ɗaya sai ka haɗa ya baka uku. Mun gama da wannan ma sai mu dawo kan biyar. Ita ma sai mu sa mata. Sai mu ce baha yun. Dama mun yi shi bahayun. Babdun, bajawun, badahun, bahayun. Babdun, bajawun, badahun sai bahayun. Dama mun yi shi. To in muka ce baha, bahayun ba goma ba, to sai mu sa sifilin. Ai dama goma haka take in ba ku manta ba. To sai mu fara sa sifilin. Ɗayan mu dawo da shi baya. Ga biyu ga ɗaya shi ma ya zama uku. To sai mu dawo nan. Ita ma sai mu sake ce mata bahayun, sai mu sa sifili. Sai mu dawo da ɗayan baya, sai mu ɗora shi a kan sifili tunda shi ba shi da komai, to ba za mu mai ƙari ba ai. Tunda babu kame in an ƙara mata ai abin da ka ƙara ne zai zauna. To sai mu sa ɗayan. Sai mu zo nan shi ma sai haka. Bau. In na ce bau me zan ce? Sai mu ce biya. Babdun bajahun, babdun bajahun, badahun, bahayun, bau biya. In ba ku manta ba ai mun yi shi. To bau bi ya. Tunda sifili ne ba za mu ce mu sa a ƙasa ba, a ciki kawai za mu sa. Sai mu dawo nan. Nan ma bahayun sai mu sa sifili. Ba sai mun sake kwatance ba tunda mun yi a baya. Sai mu kawo ɗayan nan. Sai mu haɗa da biyu da ɗaya ya zama uku. Sai mu zo nan. Sai mu sa mai biyu wannan shi ma. Bas. Sai me za mu ce? Bas diya. Bas diya. To a ganin ku me za mu sa nan? To D ɗin za mu fara sawa sai mu kawo ya ɗin nan. In ka ce bas ka ce biyu sau bakwai. Bas sai ka ce di ya. Kaga 14 ko? To sai mu dawo nan. Yi sauri saboda na ga kan wayana ya fara cika. Tunda mun ɗan yi misalai insha Allahu wanda bai gane ba ya yi tambaya. Bau bi ya. Ga huɗu ga ɗaya kaga biyar. Sai mu dawo nan. Nan ma baha sai mu sa yun, sai mu sa sifili mu dawo da ɗaya baya. Nan ma ya dawo uku. Sai mu dawo nan, nan ma baha mu sa sifili yun ɗaya ya dawo baya. Nan ma bau bi ya ɗaya ya dawo cikin sifili. To kun gani? To ana ƙara ɗaya. Dama na ce muku duk in kun ga ɗaya a ƙarshe to ƙari ne. Shi kuma ƙari ba buga shi ake ba, haɗawa ake. Sai a ce ga biyu ga ɗaya kawai.
Ko ga uku ga uku, ko ga kaza ga kaza, ba za a ce kaza so kaza ba. Ga biyu ga ɗaya, kun ga uku, sai mu sa shi a ciki. To yanzu idan kuka ga siɗiran mu, tunda mun yi karatun haruffa, adadin haruffa, to bari ku gani. Wannan uku ce ko me take ɗauka? Tana ɗaukan uku, 30, 300. To mu sa mata lanjaye. Lanjaye ai 30 ne. To ga lanjaye sai mu janyo. Wannan me? Alif ne ɗaya ko? Yana ɗaukan alif. Sannan yana ɗaukan ya, yana ɗaukan shin mai ruwa. Kun ga ya 10 ce, shin mai ruwa 1000 ce. To mu sa mai alif baƙi. To wannan fa shi ma ɗaya ne, shi ma mu sa mai alif. To wannan fa lanjaye ne, shi ma mu sa mai lanjaye tunda uku ne. Wannan me? Biyar ce, tana ɗaukan haƙuri, ha babba. To mu sa ha babba kuma tana ɗaukan ca. To mu sa mai haƙuri. Sai wannan shi ma mu sa mai alif. Shi ma wannan mu sa mai lanjaye. Wannan ma mu sa mai alif baƙi. Shi ma wannan mu sa mai alif. Wannan ma mu sa lanjaye. Sannan wannan ma mu sa mai lanjaye. Sannan wannan sai mu sa mai haƙuri. Kun gan shi ko? To me kuka gani a nan? Kun ga idan kuka ga la ilaha illallahu, in ma wannan ne to za mu iya masa haka. Kun ga? Kun ga kowanne da nashi ya koma lam alif. Haka wancan ma za mu iya maida shi lam alif. Kawai an yi ne don a gane. Insha Allah kun ga la ilaha illallahu ta fita. To bari in ƙara mana da sirrin. Idan an yi sata sai ka je bayan gari kamar yadda ka ga na buga ta nan, sai ka buga a kan niyyar satar da aka yi. In ka buga sai ka yi wuridin la ilaha illallahu adadin abin da ya samu kawai. Insha Allahu kayan nan za a dawo da su. Tunda an buga to ga fa'idarta. Ina fata 'yan uwa don Allah a je a yi ƙoƙari a kan wannan bugun. Wannan shine bugu mai sauƙi da zan kawo muku mai ɗan tsayi dai, amma akwai bugun da ya fi wannan sauƙi wanda kaman wanda za ka buga haka. Wannan yanzu in ka buga shi da uku, Allahu zai fitar ma. Allahu zai fitar. To amma yanzu kar abin yayi yawa. Wanda ya ga zai iya ma to ya ɗauka ya je ya buga ga kulƙin nan 77713. Wanda ya ga zai iya a cikin gidan ya gwada buga ya turo mana bugun mu ga shi ya zai nashi. Ga dai shi nan 7771. Ga kulƙin bugun shine za ka ce jailun, sai ka zo ka ci, sai ka dawo da ita nan, sai ka ce jaz a kun, sai ka dawo da biyun baya ka haɗa da wannan, kaga zai baka biyar. To sai ka sake dawowa nan, shi ma an ka buga ka dawo nan, kar na ƙarasa duka, mutum ya ƙarasa da kanshi ya turo mana. Kun ga har huɗun ta fita ko? Na dawa na ce Allahu, to kun ga hakurin ya fita. Saura alif lallan ɗin. To insha Allahu dai ga bugu nan kun gan shi. Saboda haka kowa sai ya je nazari kuma ya yi ƙoƙari a kawo min wanda na yi a saman nan da Allah. Eh to ina godiya sosai, sai mun haɗu a wani bidiyo insha Allahu.